Cikin labaran za ku ji cewa shugaban ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC ya ce ƙungiyar ba za ta lamunci duk wata barazana da suna amsa gayyatar da rundunar 'yan sanda ta yi masa ba. Hukumar zaɓe ta ƙasa ta saka lokacin da jam'iyyu za su saka hannu kan yarjejeniyar zaman lafiya gabanin zaɓen gwamnan jihar Edo. Gwamnatin tarayya ta amince da biyan rabin kuɗin wutar lantarki da asibitoci da jami'o'i ke biya. Da ƙetare kuwa za ku ji cewa ƙasar Rasha ta ƙwace wasu ƙauyuka biyu na ƙasar Ukraine. Mai sauraro, salamu alaikum, barkamu da sake kasancewa labaran ƙasa da na ƙetare. Yau dai muna Alhamis 24 ga watan Safar shekara ta 1446 bayan hijiran fiyayyen halitta, daidai kenan da 29 ga watan Agusta shekarar 2024 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran tare da ni Jamila Siyoji Adam da kuma abokin aiki
Abdulmumin Abubakar Tsanyawa. Barka da warhaka. Shugaban ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa Kwamarar Joe Ajaero ya bayyana cewa babu wani matsin lamba da zai firgita ƙungiyar. Ya bayyana haka ne biyo bayan bayyanar sa kwatar jami'an karta ko kuma jami'an leƙen asiri kenan don 'yan sanda Abuja a wannan rana. Idan za a tunawa, Ajaero ya samu gayyata daga jami'an 'yan sanda inda ake zarginsa da laifin ɗaukar nauyin ta'addanci da cin amanar ƙasa da wasu manyan laifuka. Da yake zantawa da manema labarai a ofishinsa bayan dawowa daga shalkwatan don 'yan sandan Najeriya, Kwamar Joe Ajaero ya tabbatar da cewa ƙungiyar ta NLC na ƙoƙarin kare haƙƙinta da kuma na ma'aikatan Najeriya, ko babu wanda zai iya razana ta.
Tuni kuwa an sako wasu 'yan ƙasar Poland guda bakwai da aka kama bisa zargin suna daga tutar ƙasar Rasha yayin zanga-zangar da aka gudanar a ƙasar nan. Idan dai ba manta ba, hukumar DSS ta kama su ne a ranar 5 ga watan Agustan 2024. An kama wasu teloli da ake zargin ɗinka tutar Rasha ga masu zanga-zangar. An zargi 'yan ƙasar Poland guda bakwai da taka rawar gani a zanga-zangar adawa da manufofin gwamnati da kuma matsalolin tattalin arziki, a cewar hukumar ta DSS bayan kama su. A cikin wani saƙon X da aka gani a yau, minista harkokin wajen Poland Radoslaw Strong ya sanar da cewa an sake 'yan ƙasar da aka kama.
Tunan gaba kaɗan za a da shugaban ƙasa ya amince da buɗe kan iyaka ta Kebbi kenan domin ci gaba da shigo da kayayyaki Najeriya. Sai dai kafin nan, yanzu haka wasu mutane su huɗu sun fada komar hukumar yaƙi da masu yi wa talakakin ƙasa zagon ƙasa EFCC bisa zargin su da yin sojan gona tare da bayyana kansa a matsayin shugaban hukumar Ola Olukoyede, har ma suka damfaro na tsabar kuɗi dala miliyan 1. Kakakin hukumar EFCC Dele Oyewale ya ce an kawo waɗanda ake zargin jiya a yankunan Garki da Abo da ke Abuja. Oyewale ya bayyana cewa mutanen huɗu sun yi amfani da sunan shugaban hukumar EFCC, sannan suka tuntuɓi tsohon shugaban hukumar kula da tashin jiragen ruwa ta ƙasa Muhammad Bello Koko domin yin wata hada-hadar kuɗi. Ya ƙara da cewa za a gurfanar da su gaban kotu da zarar an kammala bincike.
Tuni kuwa jami'an sandan jihar Akwa Ibom sun halaka wani rikakken mai garkuwa da mutane mai suna Obon Effiong, wanda ake kira da Condiment. Jami'ar hulɗa da jama'a ta rundunar 'yan sandan jihar SP Tinton John ita ce ta bayyana haka ta cikin wata sanarwa da ta fitar a yau a birnin Oyo. Ta ce an halaka wanda ake zargin a yayin wata musayar wuta da jami'ar rundunar suka yi da shi a maɓoyarsa da ke garin Uganga na jihar Cross River, inda aka samu bindigogi tare da harsashin bindiga a wajen sa. Sanarwar ta ce mutumin shine ake zargi da yin garkuwa da wata alkaliyar babbar kotu mai suna Joe Uwana tare da kashe dogarin ta Isafa Tangod a shekarar ta gabata da dai sauransu.
Rundunar sojin Najeriya ta ce tana kai hare-hare na musamman kan jagoran ƙungiyoyin 'yan ta'adda a Najeriya. Daraktan yaɗa labaran da sojin sama ta ƙasa Manjo Janar Edward Buba shine ya bayyana haka yayin wata gana da manema labarai yau Abuja. Ya ce farmakin yana haifar da sakamako mai kyau kamar da aka gani a makon da suka gabata, inda aka halaka da dama daga cikin jagoran 'yan ta'adda. Ya bayyana cewa kimanin 'yan ta'adda 419 aka halaka a baya-bayan nan, inda kuma rundunar ta tseratar da mutane 448 da aka yi garkuwa da su. Ya kara da cewa dakarun sojin Najeriya sun samar da sabbin hanyoyi da kuma dabaru waɗanda za su tabbatar da samun nasarori kan yaƙin da suke da 'yan ta'adda a faɗin Najeriya.
Rundunar sojan sama ta ƙasa ta ce wasu jerin hare-hare ta sama da aka kai yankin Tumbos da ke kusa da tafkin Chadi a jihar Borno ya yi sanadin halaka 'yan ta'adda masu yawan gaske. Rundunar sojin ta ce ta samu nasarar kai sumamin ne bayan ambaliyar ruwa da aka fuskanta a wuraren da mayaƙan da kayar baya ke buya.
Wanda hakan ya tilasta musu komawa kan tsaunuka sakamakon mamakon ruwan sama da ake yawan fuskanta a wannan yankuna a kwanan nan. Sanarwar da kakakin rundunar sojin wato na sama AVM Abuad Wade ya fitar ta tabbatar da cewar dakarun sojin sun kaddamar da sumamin ne bayan samun bayanan sirri a ranakun 22 da 24 da kuma da 26 ga watan Agustan da muke ciki. Ya kara da cewar baya ga kisan gillar da aka yi mayaƙan da kayar bayan, an kuma lalata wuraren da suke ajiye kayan abinci da sauran kayayyakin amfanin suna yau da kullum.
Makarantar horas da dakarun sojin ƙasa da ke Kaduna ta sanar da rufe hanyar da ke zagaye da ita na wucin gadi, wadda ta hada daga cikin da Kawo zuwa Mando da kuma Faka, daga ƙarfe 7 na safiya zuwa 11 a gobe 30 ga watan Agustan da muke ciki. Jami'ar labarai na makarantar, Manjo Muhammad Mai Dawa, ne sanar da haka a wata sanarwa da ya fitar yau a Kaduna. Ya kara da cewa rufe hanyar na wucin gadi ne kuma ya zama wajibi domin tabbatar da an gwada da atisayen kuratan sojojin ƙasa da na ruwa da kuma sojojin sama a goben. Mai Dawa ya shawarci masu ababen hawa da su yi tafiya a cikin tsari ta adabin wasu hanyoyi daban domin kauce cunkoso a waɗannan lokaci.
Tonin kuwa jami'an kwamitin karta kwana kan tsaftar muhalli na jihar Lagos sun cafke mutane 14 a yankin Baga saboda samun su da laifin karya dokar muhalli. Mutanen dai an kama su ne saboda samun su da tsallaka babbar hanya ba tare da yin amfani da gadojin tsallaka titi da aka samar ba, da kuma yin ba haya a wuraren da bai kamata ba. Kwamishinan muhalli na jihar Lagos da Kumba Wahab shine ya bayyana haka da cikin wani sako da ya wallafa a shafinsa na X a yau. Sumamen da jami'an kwamitin karta kwanan ke kaddamarwa wani ɓangare ne na ƙoƙarin tsaftace muhalli da kuma nuna halin ba sani ba sabo akan masu karya dokokin muhalli a jihar Lagos.
Shi kuwa shugaban hukumar yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa, Burgediya Janar Buba Marwa mai ritaya, ya ɗaga likafar wasu jami'an hukumar takwas waɗanda suka yi aiki a cibiyoyi da ke ruwa kenan na hukumar bisa wasu ayyuka na musamman da suka yi a baya-bayan nan. Jami'an da aka ɗaga likafar tasu sun kama wasu masu safarar ƙwayoyi a cikin wani jirgin ruwa wanda ya shigo Najeriya daga ƙasar Ghana kuma ya biyo ta jihar Lagos a ranar 23 ga watan nan na Agusta. Daga cikin jami'an sun hada da Dick Aaron Dick da Alabi Mayowa da Gabriel Obakwan, sai Aso John da Abdul Sule da kuma Nagbalo, sai Victor Sampono da Jonas Sule da kuma Membe Gabriel. Yayin da yake makalawa masu mutanen kenan ƙarin lambar girma a yau a Abuja, Buba Marwa ya bayyana cewa jami'an sun yi ƙoƙarin dakatar da yunkurin da aka yi na shigo da kayan safarar miyagun ƙwayoyi kenan, wanda suka kai manyan jakunkuna kenan har guda 60.
Ta wani labarin kuwa, mataki na ingantawa tare da sauƙaƙa yanayin gudanar da kasuwanci a yankin arewacin Najeriya. Shugaba Bola Ahmed Tinubu da takwaransa na jamhuriyar Benin Patrice Talon sun amince da buɗe kan iyakar Tsamiya da ke jihar Kebbi. Shugaban hukumar hana fasakauri ta ƙasa Bashir Adeniyi, wanda ya samu wakilcin mataimakin sa mai kula da shiya ta biyu Sambo Dan Galadima, shi ne ya bayyana haka a yayin buɗe ofishin tantance kaya a hukumar a nan Kano. Adeyemi ya ce nan da makonni 2 zuwa 3 za a buɗe kan iyaka a hukumance domin fara shigo da kayayyaki zuwa cikin ƙasar nan.
Don in ka ɗauko kwantena daga Kotono zuwa Tsamiya, ɗan lokaci kaɗan ne. Daga Tsamiya kuma in kace ka tuko a tuko kwantena zuwa nan Kano da wurare, ɗan lokaci kaɗan ne. Kaga lokaci yana tafiya da business. Saboda haka wannan abu da Bola Tinubu ya kawo mana kuma ya sa manya-manyan mu na custom da na Benin da za su gaji suka za su sa hannu insha Allah nan da sati 2 ko zuwa 3 da Allah ya zama na wuri an buɗe shi officially.
Shi ma nasa jawabin, mataimakin shugaban hukumar kwastam na jamhuriyar Benin Idris Umaru ya ce za su samar da dukkanin wani tsaro akan iyaka domin sauƙaƙa yanayin gudanar da kasuwanci akan iyakar. Shi ma shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa ta ƙasa Dr. Bature Abdulaziz ya ce buɗe kan iyakar zai sauƙaƙa wa harkokin kasuwanci a yankin arewa, musamman maganin cewar iyakar Najeriya da jamhuriyar Nijar na da matuƙar nisan gaske.
To boda aba ce muhimmiya, kuma balle wannan boda da aka buɗe ko ake so a buɗe ta Tsamiya. A da lokacin da muke wahala muna fama, sai dai mu zagayo, mu zagayo, mu zagayo, wato kilomita 400,000 kafin mu shigo Najeriya. A taƙaice wannan boda yanzu aka buɗe ta, Shigowa Kano bai fi kilomita 800 ba daga Kwatano, hayas ya kai 900, kaga wajen kilomita 600 an samu sauƙi.
Dr. Bature Abdulaziz kenan, shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa ta Najeriya. Wasu manoma da aka zaɓo a nan Kano tare da basu horo a kan hanyoyin noma a zamanance da ƙungiyar Horti Najeriya ta shirya sun bayyana irin yadda horon zai yi masu tasiri a gonakinsu. Horon na da manufar bunƙasa abin da manoman ke nomawa tare da bayyana masu sabbin dabarun noman tumatir a zamanance don taimakawa wajen samar da wadatuwar abinci a ƙasa. Daraktan shirye-shirye na ƙungiyar Horti Najeriya, Muhammad Idris, ya ce manoman sun samu horo a kan yin noma a zamanance wanda zai taimaka musu wajen samun yabanya mai albarka.
To nan kuwa, gabanin zaɓen gwamnan jihar Edo da ke karatowa, hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta bayyana cewa za a gabatar da yarjejeniyar zaman lafiya a ranar 12 ga watan Satumba na wannan shekara a birnin Benin. Shugaban hukumar zaɓe, Farfesa Mahmud Yakubu, shine ya bayyana haka yayin wata ganawa da ya da manema labarai a Abuja ranar Alhamis ɗin nan, inda ya ƙarin haske kan shirye-shiryen wannan zaɓe da yake karatuwa. Kazalika, hukumar ta ce za ta fito da na'urar BVAS domin jarraba su a ranar 10 ga watan Satumba domin tabbatar da inganci kafin tattara sakamakon zaɓen da za a yi a kansu. Sanya hannu kan yarjejeniyar zaman lafiya an shirya ta ne haɗin gwiwa da kwamitin zaman lafiya na ƙasa domin ganin an tabbatar da sahihin zaɓe.
Shi kuwa lauya Afam Osigwe mai lambar kwarewa ta SAN ya kama rantsuwar aiki a matsayin sabon shugaban ƙungiyar lauyoyi ta Najeriya 32. Mr. Osuge ya rantsar da shi a yau, inda zai jagoranci ƙungiyar tare kuma da rantsar da sauran sabbin shugabanni kenan na ƙungiyar wanda za su riƙe ƙungiyar na tsawon shekara 2 mai zuwa. Ya karɓi ragamar aikin ƙungiyar ne daga hannun tsohon shugabanta Yakubu Mai Kyau SAN.
Hukumar sadarwa ta ƙasa ta ce ta baiwa kamfanonin sadarwa umarnin kammala haɗa lambobin waya da lambar ɗan ƙasa ne zuwa ranar 14 ga watan Satumban 2024. A shekarar 2020 ne hukumar ta fito da tsarin haɗa lambar da ɗan ƙasa da layukan waya, tana mai cewa zai taimaka wajen daƙile aikata laifuka. Kuma NCC ta ce daga ranar 15 ga watan Satumba mai kamawa babu layin waya da za a sake sayarwa ba tare da haɗa shi da NIN ba. Tun daga lokacin ne kuma ta dinga saka lokacin rufewa tana ɗagawa har zuwa yanzu, ko da yake ta ce wannan ne karo na ƙarshe da za ta ɗaga wa'adin.
To a daren yau ne shugaban Najeriya Bola Tinubu zai bar Abuja zuwa birnin Beijing na ƙasar Sin domin ziyarar aiki. A wata sanarwa da ya magana da yawunsa Juri Ingila ya fitar, ya ce Tinubu zai wani ɗan takaitaccen aiki ne a can haɗaɗɗen daular Larabawa kafin daga bisani kenan ya zarce zuwa ƙasar Sin. A ƙasar Sin ɗin shugaban ƙasa zai gana da shugaba Xi Jinping da kuma gana da shugabannin 'yan kasuwa na Sin a gefen taron da za su yi, tare kuma da ganawa da 'yan Najeriya da suke gudanar da harkokin kasuwanci da na sauran Afirka a can ƙasar ta China.
To kada dai ku sha'afa, labaran yanzu muku ne kai tsaye daga nan mita 93.1, kuma kuna da damar da za ku bayyana ra'ayin ko kan labaran da muke kawo muku da shafukanmu na sada zumunta Facebook da kuma WhatsApp. To madalla. Daga ƙetare kuwa, an wanke wani ɗan yawon buɗe ido ɗan ƙasar Uganda da ya shafe kwanaki 24 a gidan yari a ƙasar Zimbabwe bisa samun sa da laifin mallakar wata 'yar tsana da yake amfani da take ɗebe masakewa. Tamsengwa mai shekara 24 an tsare shi ne a ranar 2 ga watan Agusta a Masvingo, wani birni da ke kudu da Harare, tare da ɗan ƙasar Sida Lukad. Kamen dai ya faru ne a daidai lokacin da gwamnatin ƙasar ke ƙoƙarin daƙile 'yan adawa gabanin babban taron yankin, inda aka tsare sama da 'yan adawa guda 200 da masu fafutuka. Alƙalin kotun Isaac Chikwara ya yi watsi da tuhumar da ake yi wa wannan matashi ɗan shekaru 24, waɗanda suka hada da da hankali da kuma karya dokar tace bayanai. Alƙalin kotu ya tabbatar da cewa mallakar tsanan da Sisam ɗin ya yi bai yi barazana ga zaman lafiyar jama'a ba ko kuma haifar da tarzoma.
To daga can Ugandan bala mu tsallaka Rasha kenan, inda Rasha ta ce ta ƙwace ƙarin wasu ƙauyuka biyu da ke gabashin ƙasar Ukraine wanda ke yankin Donetsk da Luhansk kenan, inda dakarunsu za su ci gaba da kutsa kai yankin Ukraine. Wannan dai na zuwa ne ta bakin ministan tsaron ƙasar kamar yadda ya bayyana a wannan rana.
Dakarun ƙasar Rasha na ƙoƙarin ƙara kai mamaya a yankin, inda suka mamaye kusan mutum 60,000 a watan da ya gabata. Zalika dakarun ƙasar Ukraine har kawo yanzu na jiran ƙarin tallafin sojojin yaƙi daga ƙasashen yamma.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Ta fage na kasuwanci, kuɗaɗen da ke zagayawa a wajen bankunan ƙasar nan sun sauka zuwa naira tiriliyan 3 da biliyan 66 a watan Yuli, wanda ya kama kaso 3.32 cikin ɗari kenan, wanda ya kasa da abin da ake da shi a watannin baya. Bayanin hakan ya fito ne cikin wani sako da babban bankin ƙasa ya wallafa a shafinsa na intanet. Hakan dai yana nuna cewar kuɗaɗen da ke zagayawa a waje ya sauka zuwa kaso 90.39 a cikin ɗari daga kaso 93.59 a cikin ɗari da ake da shi a watan Yunin bana. Bayanan da sun kuma nuna cewa jimillar kuɗaɗen da ke yawo a hannun jama'a ya karu a cikin watan Yuli zuwa tiriliyan 4 da biliyan 5 a maimakon tiriliyan 4 da biliyan 4. To ne kuwa gwamnatin tarayya ta amince da biyan tallafin kaso 50 cikin 100 na kuɗin wutar lantarki da ɗaukacin asibitoci ke amfani da ita. Hakan dai ya biyo bayan alkawarin da ministan lantarki Adebayo Adelabu ya yi, wanda ya ce gwamnatin tarayya za ta biya tallafin kuɗin wutar lantarki da asibitoci da jami'o'i ke amfani da ita matuƙar dai suna kan layin wutar lantarki na Adaba. Karamin ministan lafiya na ƙasa Dr. Tunji Alausa ya sanar da cewa gwamnatin tarayya ta amince da biyan kaso 50 cikin 100 na kuɗin wutar lantarki da wuraren da ke amfani da ita.
To kafin mu je ga fagen wasanni, bara mu tsallaka ga fagen nishadi, inda gwamnan jihar Edo Godwin Obaseki kenan ya raɗa wa sunan filin wasa na jihar Edo kan zuwa sunan fitaccen mawaƙin nan Yakobo, wanda aka fi sani da Rema. Obaseki ya bayyana haka ne cikin wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na X a wannan rana. Za a yi dai gagarumin biki wajen ƙaddamar da filin wasan kinan mai ɗaukar 'yan kallo kimanin 6,000, inda za a riƙa kiransa da sunan mawaƙin Rema Dam, kamar yadda sanarwar ta bayyana.
Ta fagen mai wasanni kuwa, ɗan wasan bayan ƙasar Ingila Kieran Trippier ya sanar da yin ritayarsa daga harkokin ƙwallon ƙafa na matakin ƙasa. Dan wasan mai shekaru 33 ya wakilci ƙungiyar wasanni, inda ya jefa ƙwallo guda a raga a wasan da suka fafata da tawagar ƙasar Croatia a watan wasan kusa da na ƙarshe a gasar cin kofin duniya ta 2018 a birnin Moscow. A wani sako da ya wallafa a shafinsa na kafafen sada zumunta a yau, Trippier ya ce taka leda cikin tawagar ƙasar Ingila abin alfahari ne a rayuwarsa. Dan wasan, wanda ke wakiltar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle, ya fara taka leda ne ƙarƙashin mai horaswa Gareth Southgate. A wani labari kuwa, cikin sau'i 48 kafin rufe kasuwar hada-hadar 'yan wasa, mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea Kepa Arrizabalaga ya koma ƙungiyar Bournemouth da take leda a matsayinsa na zaman aro. Mai tsaron ragar na ƙasar Andalus na daga cikin masu tsaron raga mafi tsada da aka siya daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atlantic, inda aka biya naira ko kuma kimanin euro miliyan 71 a shekarar 2018. Bugu da ƙari kuma ya sha faɗi tashi na ganin ya samu zamar wato damar zaman lafiya ko kuma dama zama mai tsaron raga wanda ke matakin farko a cikin ƙungiyar, inda ya shafi kakar wasanni ta bara a zaman aro a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
A rana irin ta yau 29 ga watan Agustan 2014, ƙungiyar kwadago ta ƙasa NLC ta bawa gwamnatin tarayya shawarar sauya dabarun yaƙi da take da ƙungiyar mayaƙan Boko Haram ta hanyar kulle ɗaukacin hanyoyin dazukan jihohin Adamawa da Yobe da Borno da 'yan ta'addan ke cin karansu babu baka. Daga ƙarshe da irin wannan rana ta 29 ga watan Agustan 2014, kamfanin mai na ƙasa NNPC ya sanar da rufe matatarsa ta Warri sakamakon ƙalubalen da suke fuskanta wajen gudanar da ita.
To da Haka ne muka zo ga ƙarshen labaran, sai dai ga wasu daga cikin muhimman kanun su. Da farko kun ji cewa shugaban ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC ya ce ƙungiyar ba za ta lamunci duk wata barazana da sunan amsa gayyatar da rundunar 'yan sanda ta yi masa ba. Hukumar zaɓe ta saka lokacin da jam'iyyu za su saka hannu kan yarjejeniyar zaman lafiya gabanin zaɓen gwamnan jihar Edo. Gwamnatin tarayya ta amince da biyan rabin kuɗin wutar lantarki da asibitoci da kuma jami'o'i ke biya.